Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai suna Allah Amin TV. Kamar yadda muka yi muku alkawari, insha Allahu za mu zake kawo muku sabbin shirye-shiryenmu dangance da matsaloli na aljannu. To, alhamdulillahi, a yau ina ɗauke da ci gaban darasinmu da mun ka tsaya kusan wata ɗaya da ya wuce. Zan ci gaba da kawo sauran wasu ɓangare na aljannu. Muna da aljannu tayyal, wato jinnu ne masu fuka-fukai. Mun sani, kamar yadda na yi bayani, muna da nau'i-nau'i na aljannu kala-kala, kamar yadda ya zo mana a cikin wasu hadisai cewa akwai wani nau'i na aljannu amma macizai ne. Sannan akwai wasu dabbobi wanda Allah Subhanahu wata'ala ya halicce su amma aljannu ne, illa dai suna ne wanda daga cikin nau'insu ne, kamar baƙin kare, jaɓa, nau'i daga cikin wasu macizai, wannan da za su ɗauki aljannu ne. To, da haka nan muna da aljannu masu fuka-fukai, su ne aljannu tayyal. Su kuma wani nau'i ne na aljannu masu fuka-fukai da za su iya tashi daga nan zuwa wani ɓangare, su tashi daga wani ɓangare zuwa wani ɓangare, su tashi daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa. To, bayan waɗannan kuma muna da aljinnul muƙabir. Wato idan muka ce muƙabir, mun san makabarta take ɗauka. To, akwai kashe-kashen aljannu da suke zama a cikin makabarta, kamar wanda na yi bayani a baya. So da yawa wasu za su samu matsalar aljannu, amma da an je wajen musu ruƙuya sai aljannun su kama cewa su fatalwa ne. To, a gaskiya babu fatalwa a addini, illa dai akwai aljannu waɗanda suke a cikin makabarta da suke sauyawa, suna hitowa da wata halitta a da daddare, suna ba ɗan adam tsoro, waɗanda sai a kama cewa fatalwa ce, amma bamu da fatalwa, illa aljannu ne da ke zama a cikin makabarta, su ne aljannul muƙabir. Sai kuma wasu nau'i daga cikin aljannun da ake ce ma aljinnun tabaddal. Su kuma wayannan jinnun tabaddal su ne wasu kashe-kashe ko kuma wasu nau'i daga cikin aljannu waɗanda suke canzawa su zama manya, su zama yara, su zama ga sanan tsoho ne sai ka ga koma yaro, yaro ne sai ka ga koma tsoho. To, wannan su ne ake ce ma aljinnul tabaddal. Bayan wannan kuma sai aljinnul philosophy. Shi wannan wasu ne daga ciki wanda suka karanci halayen ɗan adam, sun karanci rayuwar ɗan adam, sun san wasu abubuwa na danganci da rayuwar ɗan adam. To, wani nau'i ne daga cikin aljanu waɗanda suke da sirri a wannan ɓangaren. To, alhamdulillahi, waɗannan su ne sunayen aljannu da kuma wuraren da suke zama. Darasin akwai waɗanda suka fi tu'ammuli a cikin al'umma, sannan suka fi tu'ammuli a cikin gari, sannan suka fi shafuwar ɗan adam, sannan an ka fi yawan mu'amala da su. Mun sani a kasuwanninmu, a makarantunmu, a wajen wasu gabatar da wasu sha'anuna namu, za mu haɗu da su, za mu yi mu'amala da su, amma ba mu san matsayinsu ba, ba mu san ko su wane ne ba. Shi yasa duk abin da za ka yi, ka kyautata rayuwarka, ka bi ta a hankali. Ba ka san irin mutumin da za ka yi ta'ammali da shi ba, laula mugu ne, laula na ƙwarai ne, laula jinnu ne, ga su nan dai billa adadin komai zai iya kasancewa. Don haka nan ka tsaya ka yi rayuwarka yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da mu a cikin hadisai, Allah subhanahu ta'ala ya bayyana mana a cikin Alƙur'ani mai girma, wanda ke da muka tsaya akan wannan turban sai mu samu sawaba, zuciyarmu ta yi fari, sannan mu samu ceto ranar tashin alƙiyama. Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya sa mu cika da imani, kuma Allah ya sa mu cika da kalmar shahada, wato ita ce la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa Ƙarshen kalamanmu su kasance da wannan kalmar shahada. Amin summa amin.
Ku danna mana alamar like, sannan kuma ku danna mana alamar subscribe, sannan kuma ku danna mana ƙararrawa kamar haka.
Sai mu koma a cikin darasinmu. Wato kamar da na yi magana, akwai wasu nau'i na aljannu waɗanda suka fi yawan ta'ammali a cikin al'umma, su ne kamar aljinnul ashik. Na yi bayani ne a baya, jinnun da yake shiga cikin jikin mace ya hana ta aure, wata ya bata ta yi auren ya hana ta haihuwa, wata kuma ya hana auren, wata ya sa ta yawace yawace na bariki. Wannan jinnun duk yana haifar da wannan matsalar. Sai a yi ƙoƙari a san menene za a nema ko kuma a san menene za a yi kariya da shi. Amma fa ina ƙara baku shawara, waɗanda suke suna zanne lafiya to su yawaita yin addu'o'i kamin matsalolin su shafe su, saboda idan matsala ta shafe ka, a gaskiya sai an daure, sai an bar wasu abubuwa, sannan za a iya maganin waɗannan nau'in na aljannu. To kamar jinnukan da sun kahi yawan ta'ammali a cikin al'umma su ne aljinul ashik wanda na yi bayani yanzu, da kuma khadimul himam, wato shine aljannun makewayi. Khadimul himam wato shine aljannun makewayi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana, idan zaka shiga makewayi kayi addu'a, in zaka fito kayi addu'a, domin mi ka samu kariya da wa'annan nau'in na aljannu. Sai kuma aljannul atfal, wato wasu nau'in jinnu ne wanda ke shiga ƙananan yara wanda aka haifa. Da haka nan uwaye yana da kyau in suna jariri ko yaro, da wani lokaci zuwa lokaci a zanki mai addu'a, ana tufa mai a jiki, shi ma zai iya sa kariya tsakaninsu da wa'annan jinnul atfal wanda ke shigan ƙananan yara. Sai kuma bayan su sai khadimu sihir, su ma wasu nau'i ne na aljannu waɗanda masu aikata asiri suke yawan aiki da su. Su ma sun kasu kashi-kashi, ga sannan ba su da adadi, khadimu sihir. Sai kuma waɗanda aka fi yawan ta'amuli da su kenan. Sai kuma khadimul bait, su ne aljannun gida waɗanda suna cikin gida, sai a ta ƙoƙari a ɗan yawaita yin addu'o'i da tsare wasu dokoki da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi. To wannan su ne nau'ikan da aljannun da aka fi yawan tu'ammuli da su a cikin gida. A wannan kashe-kashen na aljannu da na faɗi, yana da kyau mu san su, sannan yana da kyau mu san kowane ɓangare yaya za a yi mu kare kanmu da su. Kamar da na bayani, da jinnul ashik da khadimul sihir da khadimul hamam ba ɗaya suke ba, kowa da irin abin da yake aikatawa. Yadda muke da duniya tamu ta bil'adama, su ma haka suke da duniya tasu. Yadda muke tu'amuli, saye da sayarwa, zuwa makaranta, karatu, duk da ɗabi'un da muka yi, su ma suna yin su. To don haka nan sai mu yi ƙoƙari mu kare kanmu da wa'annan nau'ukan na aljannu. Kamar ya zama kare kanmu? Yawan addu'a da rashin ƙetare iyaka. Idan na ce ƙetare iyaka, idan ka je ka isko fako, kada ka yi kashi akan fako, kada ka yi fitsari akan fako. Sannan a cikin ƙarƙashin inuwar ice, kada ka je ka yi kashi a ciki, ko kuma kada ka je ka yi fitsari a ciki. Akwai wurare da dama da ya zama muna da ɗan tazara tsakaninmu da su wanda za a kiyaye, ba sai an matsa kusa gare su ba. Insha Allah a cikin darasinmu na gaba zan kawo irin wayannan wuraren da kuma irin manyan-manyan itace da aljannu suke yawan zama a wurin. Yana da kyau su ma mu san su, sannan ko da gittawa mun kai, mu san iyaka da za mu, ko da gittawa mun kai kusa ga wayannan itacen, mu san yanayin da za mu bi mu wuce, kuma mu san matsayin wannan iccen a wurinmu. To alhamdulillahi, zan tsaya a cikin wannan darasinmu, sai darasinmu na gaba insha Allah zan kawo wa'annan sunayen itatuwan da kuma inda suka fi yawan zama, sannan kuma da yanayin da za mu haɗa magunguna da kuma addu'o'in da ya kamata mu riƙa waɗanda za su zanki mana kariya da wannan matsalolin. Aqulu qawli haza wa astaghfirullahu li wa lana wa lakum. Abinda na faɗi daidai, Allah ya ba mu lada kuma Allah ya sa mu dace, wanda kuma na yi kuskure, Allah ya yafe mana. Alhamdulillahi rabbil alamin.